سبحان الله والحمد لله.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروا.
من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الإنسان
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين.
To waɗannan, idan ba a manta ba, ayoyi waɗanda suka gabata su ne mana nuni da ƙarin haske na abin da ya faru ko ya bayyana a surar ta gabata, wato alhaƙa na tashin alkiyama, wato ƙarin haske da abin kaman a dunkule aka fara faɗawa, to amma kuma ba a gama faɗaɗawar ba, sai an gaya mana kawai ranar tashin kiyama. Ba mu san tsahonta ba, ba mu san waɗansu abubuwan da ake yi ba. To sai a cikin wannan sura aka gaya mana cewa ai yaumin ne kana miqdaruhu 50,000 sana. Ƙarin dai wahala da tsoro da firgita har yanzu, wato ba wai rana ce irin tamu ba. Wa'annan ranaku, wannan rana wacce take da tsaho na shekara na 50,000 sana, har yanzu a ƙididdiga ne irin ta, wato rana irin ta Ubangiji. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a wajen Ubangiji wato tamkar shekara 1000 ne irin tamu. Sai an yi rana a gurin Allah, sai an yi shekara 1000.
Allah ya saka ma da alkhairi.
To da kaga kuma sannan ta ƙara yin bayani wannan sura a game da yanayin rana, a game da yanayin sama ɗin. Kuma ta ƙara yin bayani a game da irin tsananin da akan shiga, musamman wajen abin da ya shafi wato kaiwa da kawowa na jama'a, har ma ya kasance mutum zai riƙa fatan cewa ya fanshi kansa daga wannan azaba da dukkan abin da zai iya mallaka, komai kimarsa, komai darajarsa.
Sam ƙara ƙara firgitarwa, duk wannan ba za ta yi ba. Inna laza, wuta ce dai kawai mutum zai shiga, mujrim ɗin nan wanda yake kafiri ko mai sabo zai shiga wannan wuta. Nazza'atun lishawa, kuma za ta riƙa kwakwarewa, tana wato ainihin fuffuzgewa namun jikinsa, yana barin wato kashinsa da kuma dukkan ƙayewar jikinsa, ma'ana su yatsotsin kafa, yatsotsin hannu, abin da ya shafi kunnuwansa, duk duka ciccire. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. To amma menene siffar, wato menene yasa, wa take kama wannan wutar? Dama an ce mujrim. To mujrim nan shine ta da uman adabara wa tawalla, duk wanda ya juye baya, wato ya bar imani, ya kau da kai ga barin gaskiya, to shi daman take kama. Kuma sannan wa jama'a fa'awa, ya tara, ya tara, amma wasu ya kimshe, ya hana haƙƙin Allah, ya ƙi fidda zakka, ya ƙi yin sadaka, ya ƙi yin kyauta. To irin waɗannan su ne suke ƙone a cikin irin wannan wuta.
Allah ya saka ma da alkhairi.
To su kuma waɗannan, to amma idan ya kasance, to su kuma waɗannan ayoyi waɗanda aka karanta yanzu su ne suke nuna cewa ɗan adam yana da waɗansu siffofi guda uku. Babu wata siffa wacce ta fi muni a cikin ɗan adam. A innal insana, shi mutum, kulika halu'a, an halicce shi ɗabi'arsa wato halu'a, zan ce wato mai haɗama. Halu'a tana da fasara da iri-iri da yawanci, saboda duk abin da muke ana kamar muna tsawaita, amma duk dai takaita ake. Muka ɗauki halu'an nan, kaga tana da fasara wajen iri bakwai. An ce halu'a ɗin nan shine wato wanda ya kasance kamar irin yadda aka wasafa a wannan aya. Me halu'a? To ba sai ka je ka ne fassarar ba, a'a, halu'a shine idza masahu sharru jazu'a. Idan sharri ya same shi, duk wanda ya kasance idan sharri ya same shi kaga yana raki, ba zai haƙuri ba. Wai za masahu khairu, idan kuma alheri ya same shi ya hana, manu'a, mai yawan hanawa ne. To wato wannan shine halu'a. To wannan aya ta fassara halu'a kenan ko? Wasu kuma ce a ai mai kwaɗayi shine halu'a, mai kwaɗayi, kwaɗayin tara dukiya, wai ba kwaɗayin wai maiko ko kwaɗayin kayan marmari ba, kwaɗayi na tara abin duniya, ko ta haram ko ta halal. Wata fasara an ce kuma a shine wato marowaci, a wata kuma an ce shine wato mai ganin kyashi, a wata an ce mai haɗama, a wata an ce mai raki, a wata an ce mai tsananin raki. To su ne fasara kamar iri bakwai. To wa iza masahu alkhairu manu'a, to shine sai Allah ta'ala ya ce to sai ya faɗi magani na yadda mutum zai zama mai kyakkyawar ɗabi'a. Allah ta'ala ya faɗi wata siffofi, idan waɗannan sun zama su ne siffofi waɗanda suka kasance munana, siffofi marasa kyau, siffofi na zargi na abinki, waɗanda su ne suka sabauta wanda ya siffatu da irin waɗannan siffofi, su ne suke shiga duk irin masifun nan waɗanda aka bayyana a waɗannan surori, a surar Nun ɗin nan, a suratul Haqa da kuma cikin wannan sura.
Allah ya saka ma da alkhairi. Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗanda suka shiga wannan a ainihin wato mummunan hali, to saboda sun siffatu da irin waɗannan siffofi ne. Sannan kishiyarsu su ne waɗanda suka siffata siffofi guda 10, kamar yadda za a ambata su a nan. Siffofi ne guda 10, wato duk wanda ya siffatu da su, to shi kuma baya daga cikin waɗannan. Duk azabar da aka faɗa cikin waɗannan surori shi baya ciki kenan. A waccan sura an ambaci wanda za a bai wa littafinsa a hannun dama, amma ba a faɗi aikinsa ba. To a nan za a faɗi aikin nasa, wato shine wanda ya haɗa waɗannan siffofi guda 10. Dukkan wanda ya kasance ba wato baya da cikin, wato bai siffar da waɗannan siffofi guda 10 ba, to yana cikin haɗari. Dukkan kirkinsa, dukkan wata kyautatawa da ya a wani ɓangaren, in dai bai siffar da ɗaya daga cikin wato guda 10 nan gabaki ɗayansu ba, to babu shakka ko ya zama musulmi, to sai dai ya zama munafiki, ko ya zama fasiki, ko ya zama mujrimi.
Saboda haka Allah ta'ala ya kiyaye mu. Na'am. Illal musallin, wato sai in kaga waɗanda ba su zama halu'an ɗin nan ba, jazu'an manu'an ɗin nan ba, ba zama kuma man adabara wata walla ba, to illal musallina, sai masu sallah.
إلا المصلين.
To sallah ɗin nan, idan ce kana sallah, ba wai fa kana sallah kawai ba, yaya kake yin sallah? Ba fa kowace irin sallah ba, ba fa kawai kamar ra'aitun nasa ba, kamar yadda na ga mutane suna yi ni ma nake. A'a, wanda ya kasance yake da masaniyar sallar, yake ba da sallar kamar irin yadda ya kamata, kamar yadda dai za a wasafa a nan. Wato za mu gane kenan, wato siffa ta farko wato ita ce masu yin sallah. Wato siffa ta ɗaya, ta biyu wanda suke yin sallah kuma har yanzu ala salatin da'imuna. Cewa mai yin sallah, in kana yin sallah to shikenan kai ba mara yin sallah ba ne. To ka kaga kenan ka samu kenan siffa ɗaya, sai a rubuta maka ɗaya kenan. To amma to ya kake yin sallar? Ai da'imuna, ai ko da yaushe yake yin ta. A wata fasara an ce ana nufin sallah farilla, an ce a waɗanda suka dawwama suna yin nafilfili. Kuma amma lallai ne ya kasance idan an ce da'imuna to ana nufin waɗanda za su bayar da wannan sallah a irin yadda za ta sa fasu siffar da kyawawan ɗabi'o'i, saboda inna salat tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda hakika sallah tana yin hani ga alfasha, ga barin alfasha da kuma gabarin dukkan wani aiki na ki. Wanda duk sallarsa ya kasance bata hana shi ƙarya ba, bata hana shi wato abubuwan da suke kishiyar waɗannan abubuwa ba, bata hana shi wato ainihin cin riba, bata hana shi zina ba, bata hana shi shan giya, bata hana shi cin hanci ba, to wannan baya sallah. San babu wani abu da zai samu a wannan sallah tasa. Don ku saboda Allah ta'ala ya faɗi wato alheri da mai sallah yadda Allah ya ce yayi, wato zai samu, shine tanha anil fahsha'i wal munkar. To lalle ne kasance ashe sallan nan ya zama a kyautata. Akwai abubuwa kafin sallah ɗin, akwai abubuwa a sanda ake sallah, akwai abubuwa bayan sallah ɗin. Ya zama kafin sallah ya zama abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi tsarkin tufa, tsarki wato na gun da za ka tsaya kai sallah, tsarkin jikinka da kuma fuskantar alƙibla. Sannan kuma sallar ka yi ta da ƙanƙan da kai, da karatu da tadabburi, wato karatu da lura da fahimtar abin da kake faɗa. Da in ba ka gane abin da kake faɗa to ka riƙa jin ainihin sautin, kana bin wannan harfan da kake faɗa. Wato ba sallah kana waiwaye ba, ba sallah hoton kurciya ba, wato sallah wacce ta kasance kamar shigen yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kamar yadda yake sallu kamar ra'aytumuni usalli.
Allah ya saka da alheri.
Da akwai littattafai waɗanda aka wallafa su na sallah ɗin kawai, suna da yawan gaske. Amma akwai sifatu salati na Sheikh Albani, kuma akwai wani bawan Allah Malam Ibrahim Tofa ya fassara wannan har ma da harshen Hausa. Kana iya duba sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar shi kake kallo yake yi. Shi ne ke cewa wato sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ka'annaka tarahu. To saboda haka ga a nan zaka samu siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila sai ka samu damar kwatantawa ka zama daga cikin waɗanda salatuhum tanhahum anil fahsha'i wal munkar. To kaji siffa kenan ta biyu, suna yin sallar kuma suna yin ta daidai. To sai kuma siffa ta uku. Na'am.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Na'am. To wallazina fi amwali, wannan siffa ta uku kenan, bayan suna yin sallah kuma suna yin ta kamar yadda Allah ya ce, wato suka dawwama suna yi. Dan a lura wato dawwama, abin da duk yafi wahala shine wato Ka fara aiki ka dawwama a kansa shine istiqama. Abu ne mai wahalar gaske istiqama, dawwama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisi cewa ahabbul a'mali ila Allah adawamu. Mafificin wato aikin da Allah ya fi so shine aikin da mai yi wato ya dawwama akai. Wa in qalla, komai kankankanta sakwa. A wani lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dawama alayhi sahibu, aikin da Allah ya fi so shine wanda mai yin sa wato ya fi dawwama a kansa. Nana Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance iza amala amalan dawama alaihi, duk aikin da ya fara to sai ya dawwama a kansa. To don wannan kenan wato waccan aya da muka bayyana kenan abin take nunawa kenan. Kuma kenan idan ya kasance aikin da aka fi so ka dawwama a kai, kuma wani hadisin ya ce kowa ya ɗauki aikin nan gwargwadon yadda zai iya, saboda fa Allah ba zai gaji da baka lada ba har sai in ka gaji da yin aikin nan. Saboda haka tunda Allah ya fi son abin da za a dawwama ana yi, kuma sannan ya ce ka ɗebi gwargwadon yadda za ka iya. To a nan ne maganar ƙayyadewa da ƙididdige, kamar wato ƙayyade adadi ta kuma shigo, da saka waɗansu lokatai waɗanda za ka riƙa yin aiki. A nan ne wato ɗariƙun sufaya suka shigo. Ba wai sun zo ne su canza shari'a ba, ba wai sun zo su canza wahayi ba, ba wai da awar annabtaka ba. A'a, waɗannan hadisan su ne suka dogara da su, suka yi to tun da yake aikin da Allah ya fi so shine wanda za a fi dawwama a kansa, wanda in ka fara kar ka daina. Na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zaɓarwa kanka yadda za ka iya. Ga aikin nan ga nan farala, ga sallan nan ba iyaka. Ita sallah an ajiye ta saboda alheri, don wannan ko ka yawaita ko ka karanta, hadisi ne shi ma. Sannan ga nan zikiri ba iyaka, an ce zikiran kasira, salatin Annabi ko yaya kai ana so. To yaya za ka kenan? Duk ka daina neman abinci, ka daina noma, ka daina sana'a, ka daina zuwa kasuwa, ka daina zuwa ofis, ka daina bacci, kawai aikin za ka yi ta yi. In ka ce za ka yi wannan, sarewa za ka yi, sai ka kasa, ka gaji, bacci ya kwashe ka.
Allah zai goyi bayan ka.
To ya kenan za a yi?
Sallallahu alaihi wasallam ya maka jagora.
Sai kai shi kenan, almar'u faqihu nafsi. Kai ne kuma ai ya rage kanka, ai ya rage shi dai Allah ta'ala ya yi komai, Annabi ya yi komai. Kai ne kawai ya kamata ka zauna ka zaɓa wa kanka lokaci wanda ya dace da kai da kuma adadi wanda ya dace da kai. To kuma har yanzu akwai aya ko ayoyi da hadisi. Misali akwai aya wacce take cewa to idan ka ɗauki adadin kana yi, ka ɗauki lokaci kana yi, sai ya kasance yau baka yi ba, yaya kenan za ka yi? Da dare baka yi ba, ko kuma wurdinka na dare baka yi ba, ko wurdinka na rana baka yi ba. Huwa allazi ja'ala shamsa ko ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah shine ya sanya wato dare da rana su kasance suna wato canjin juna, saboda wanda ya kasance ya manta ko ya sakaci bai yi wurdinsa ba na dare, to ya iya yi da rana. Wato kaman ranar ta maye wa daren nasa, ko daren ya maye wa ranar. Hakanan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kasance yayi bacci bai samu damar yin wurdinsa ba, yayi shi daga hudowar rana har zuwa zawali, wannan yayi daidai, za a karɓa tankar yayi ɗin ne jiya. To haka nan wanda ya kasance bai sami da ranan ba yayi da daddare, shi ma wannan za a karɓa tankar yayi wato kamar da ranan ne.
Allah ya yarda da kai, ya goyi bayan ka.
To waɗannan duka su ne. Saboda haka malamin nan mai adabu dini wa duniya ya kawo cewa ya ce to ai ƙari Da ake magana ƙari a addini kashi uku ne. Idan kai ƙari a addini, Allah ne ya ce ka yi kaza sai ka ƙara, ka bar kaza da kaza, ya gaya ma guda biyu, kai sai ka ma bar wajen guda biyar. To me matsayin wannan? Idan ya kasance kayi ne kawai don a gani a faɗa a yabe ka, to wannan ba abin so ba ne, wannan shirme ka yi, a ranar lahira ba ka da lada daidai da ƙwayar zarra.
Allah ya saka da alheri.
To sai wannan guda biyun, wannan ƙarin da kai kwaikwayon wani kai, wani ne ya yi ƙarin, kai ma ka zo ka bi hanyarsa, kamar a ce ko wani shehun ɗariƙa ya saka waɗansu wurdai, waɗansu salloli da waɗansu abubuwa na farla, kai ma ka zo ka hau kai, alhalin kuma babu shi a rubuce, wato ƙarawa yayi, to wannan za ka samu lada, kuma har yanzu za ka samu albarka ta irin waɗannan malamai shehunan da suka zauna, wato suka tsara irin waɗannan abubuwa. Ya yi magana mai faɗi a nan. Sannan ya zo ya ce to idan kuma ya kasance kai kanka kai ne ka ƙago ƙarin da kanka, to a nan kuma ladanka ya mafi na wancan. Ya ce wannan shine mafificin abin da ya kasance mumuni na gari. To saboda haka kenan, to amma duk wannan fa duk a ƙarƙashin wayannan hadisan suke. Ahabbul a'mali illa adawam. Kuma a ƙarƙashin wannan aya wallazina ala salatihim da'imuna, ko allazina hum ala salatihim da'imuna, duk a ƙarƙashin wannan yake. To sai kuma a siffa ta uku ita ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda ya kasance haƙƙun wani wato haƙƙi, wani kaso ma'alumin sananne ya kasance lissa'ili ga wanda ya zo bara, wal maharum da wanda ma baya bara, suna ɗauka suna bashi. Kenan idan kana so ka zubar da wannan, wai ba sai almajiri ya zo yana ce allazi wahidin ba, Allah ba ku mu samu ba, a'a, ka riƙa ɗaukar dukiya, ka riƙa ɗaukar abinci, ka riƙa ɗaukar tufa, ka riƙa ɗaukar kuɗi, kana zuwa kana iske su a inda suke, waɗanda ba sa yin bara ɗin. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai shi miskini ba wai wanda zai zo ya ce allazi wahidin ka bashi dabino ƙwaya ɗaya ko ka baya lauma ɗaya ko ƙwaya biyu ko lauma biyu ba. A'a, shi miskini shine wanda ya kasance shi baya bara, baya nuna kansa, shi ba a san da shi ba, balantana a ɗauko a bashi saboda kamewa. Ya hasibuhumul jahilu aganiya amina ta'affufi. Jahili yana tsammanin cewa ai mawadata ne, wai dan ya ga sun kame su ba sa bara. To wa'annan su ne kuma al-mahrum, wa'anda ba sa bara, to za a ba su. To wannan ita ce wato siffa wato ta uku kenan. Siffa ta huɗu ko wallazina
والذين يصدقون في والذين يصدقون
biyawmiddin shine
والذين يصدقون بيوم الدين.
Wallazina su ne waɗanda yusaddiquna, su kuma suke gaskatawa biyawmiddin da ranar tashin alkiyama, wato addini ɗin ranar sakamako.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون.
Na'am, to wannan siffa ta huɗu ko an gane ta, ita ce dama siffofin guda 10 ne. Siffa ta huɗu ita ce siffa ta waɗanda yusaddiquna suke gaskatawa bi yawmiddin, wato masu imani kenan. Suka sun tabbatar su za a yi tashin kiyama, sun tabbatar za a yi hisabi, ba sa shakka ko ɗaya. Kuma sannan duk da haka kuma wato kasance suna ƙaunar su samu lada kuma suna jin tsoron azabar Allah. Saboda kaga wannan yana nuna mana cewa ba wai wanda baya yin ibada shi ke jin tsoro ba. A'a, idan kana yin ibadar, kana ƙara sanin Allah kuma kana ƙara tsoro.
To bayan wannan gashi suna yin sallah, suna dawama a sallar, suna ba da haƙƙi, suna hudda zakka kenan ko, suna ba da haƙƙin Allah a cikin abin da Allah ya ba su. Sannan kuma sun imani da ranar tashin alƙiyama, ranar sakamako. Sannan kuma wallazi nan wato siffar su ta biyar ita ce su ne waɗanda mushfiquna suka kasance suna jin tsoro. Me suke jin tsoro? Suna jin tsoro min azabi rabbihim, wato azabar ubangijinsu. Saboda me? Saboda inna azabar rabbihim ghairu mamun. Saboda azabar Ubangiji ba a bar amincewa ce ba. Duk inda ka kai da sallah, duk inda ka kai da azumi, duk inda ka kai da dangantaka, ko kai sharif ne, ko kai wane ne, ko kai dan waye, duk ibadarka, kada ka amince da azabar Allah. Afa aminu makarallah fala yamanu makarallah illa alqawmul khasirun. Babu wanda zai amince da makarin Allah sai wanda kasance taɓaɓɓe. Shine kamar irin yadda Allah yake faɗa a wata ayar, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Su masu irin wannan imani su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai ka ji zuciyarsu ta ji tsoro, kamar yadda Allah ya faɗa su lamfani. To wallazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wato su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka ma'atau, abin da wato atau suka zo da shi, wato sun yi imani, sun yi ilimi, sun san dukkan irin abin da ya kasance, abin da ya shafi sha'anin tashin alkiyaman, duk sun imani da wani. Amma kuma duk da haka kuma zuciyarsu suna aikin baba, amma duk da haka qulubuhum wajila, zuciyarsu kuma tana mai tsoro, annahum ila rabbihim raji, cewa ba za su koma zuwa wajen ubangijinsu. Yutauna ma atau, wato sun wa'inda suke yutauna suke ba da ma atau, abin da Allah na Allah ya ba su, suna da dukiya kuma suna bayarwa, kamar da irin wanda yake cewa wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. To daidai yake da waccan aya din, wallazina yutuna ma atau din, suna bayarwa da abin da aka ba su saboda sun imani da Allah, sun imani da ran tashin kiyama, duk sun, amma duk da haka zuciyarsu tana jin tsoro. To sai mu je siffa ta shida.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم
العادون. To wannan ita ce siffar su ta shida. Su ne waɗanda hafizuna masu kiyayewa lifurujihim ga ainihin farjinsu, maza ne ko mata, ba sa zina, ba sa luwaɗi, ba sa neman biya wa kansu buƙata ta wata hanya ko ta istimna'i da hannu ko wani abu makamancin wannan. Illa ala azwajihim, in dai kaga sun biya buƙatar su, mazan ko matan, wato ba sa maɗugo idan mata ne. Wanda wannan abu za a ce cewa ya zama ruwan dare, mata su riƙa haɗuwa suna biya wa kansu wato buƙata, su biya ne. Wannan abin ya kasance wato haramun. Duk wacce take wannan ba ta cikin waɗannan siffofi. Duk ko wanda bai samu kansa a cikin wannan siffa ba, ya siffar da kishiyar abin da muke faɗa, to shikenan dama an faɗi ranar tashin kiyama ga irin sai ya yi fatan cewa ya bayar da dukkan abin da yake ƙauna, ko da duk duniya ce tasa ya bayar akan ya fahimci kansa daga azabar wannan. To amma Allah ba zai yarda ba, dole sai an ƙona shi. Saboda haka wannan wani mizani ne wanda kowannen mu zai auna kansa. To illa ala azwajihim, sai dai ga matansu kawai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma kuyinginsu a san da ya kasance, ko kuma a guraren da ya kasance ana yin yaƙi na ɗaukaka kalmar addinin musulunci. Amma in ya kasance kuyangi da mutum yake da su ba an same su ne ta har hanyar Wato ɗaukaka addinin musulunci ba, to wannan addinin musulunci ya hana a yi amfani da irin waɗannan kuyangi. Saboda addinin musulunci ya tsuke hanyar samun bayi, an tsuke ta, an tsuke ta dawo sai ta hanyar yaƙi kawai. To duk wanda ya kasance ya sifar da wannan cewa ya kiyaye farjinsa sai dai a matarsa ko a kuyangarsa in namiji ne, mata ba sa kuyanga. A zamanin da waɗansu suna ta ƙoƙarin aitin da su ma maza suna yin kuyangi, su ma mata bari su riƙa sayan bayi maza su ma suna amfani da su. To wannan haramun ne. Waɗanda suka fara wannan sun ce wannan tawil ne ba. To duk wanda ya kasance haka fa innahum ghairu malumin, ba za su kasance daga cikin abin zargi ba. Su kuma su kawo hujja da auren mutu'a, su wanda suke cewa auren mutu'a an soke shi da Alkur'ani, wannan suke kawo. Suke cewa wallazina li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Wanda ya nemi wato aure ta hanyar wato auren mutu'a, to ya ƙetare iyaka. To su kuma wanda suke kawo hujja sai ka ce ai to ai Allah ya ce famastamta'atum bihi, ai akwai a cikin lafazin waɗansu ƙira'o'i irin na su Ibnu Mas'ud ga shi nan Ubay bin Ka'ab, famastamta'atum bihi ila ajalin musamman, waɗanda kuka ji daɗi da su zuwa wani lokaci, fa atuhunna ujuran, to ku ba su ladan. Suka ce to ai mu ma muna nan akan bakanmu, wannan aya ita ce ta tabbatar da auren mutu'a. Idan kun ce waɗannan ayoyi, wannan wacce aka faɗe ta a suratul Ma'arij da kuma inda aka sake faɗarta a suratul Muminun, to ai idan an duba za a ga cewa waɗannan surori na Maka ne, waccan kuma mu wacce muka kawo ta Madina ce. Don wannan a ƙa'ida ayar da ta zo daga baya ita take shafewa wacce ta gabace ta. To amma waccan ƙira'a fa shaza ce, ba ƙira'a ce wacce su ta zama wato mutawatira ba. Sai kuma abin da suke kafa hujja kenan.
Allah ya goyi bayan ka.
To wannan dai shine ma da saboda wannan saɓani aka ce to kadan aka samu irin wannan aure, duk da haka dai ba za a yi haddi ba kenan. To fa man ibtaga fa ulaika humul aduna ko? Eh, su ne wanda suka ƙetare hanya. To a nan ne ma ake cewa to har ma wato ba za a nemi ainihin wato abin da ya shafi mutum ya nemi biyan bukatarsa ta wata hanya daban ko da hannunsa. An ce wanda duk ya ne wato ya biya bukatarsa da hannunsa zai tashi a ran tashin kiyama. Wannan dai gumurzun da ake kuma kai kuma sai ka tashi kuma da ciki a hannunka. To ka dubi yanzu mace ko ciki dai wato a duniya ma ciki ne a duniya an san iyakacin kila wata 9 ta haihu. To kai kuma sai ka tashi da ciki a lahira a hannunka. To duk wanda ya ganka ya san kwanan zancen. Kaga kunya kenan kan kunya. To akwai la'ana. To amma waɗansu malamai sun rarraba dai. To amma dai duk da haka an ce huwa khairun min az-zina.
Allahu akbar. Na'am.
To sai siffa ta 7 da 8. Na'am.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهادتهم قائمون.
To wallazina hum li amanatihim su ne waɗanda ya kasance li amanatihim ra'una, wato masu kiyayewa amana. In an ba su amana, wato suna kiyayewa da wannan amanar. Wa ahadihim, har yanzu idan suka yi alkawari suna kiyayewa da wannan alkawarin. Ka kenan wato idan ka zama baka siffatu da wannan siffa, wato ka zama munafiki fa kenan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiki salas, ayoyin munafiki dai uku ne, wato alamar munafiki uku ce. Iza haddasa kazaba, kadan yi magana ƙarya zai, wa iza wa'ada akhlafa, Idan ya ɗau alƙawari saɓawa, wa idza tumina khana, idan kuma ya ɗau aka bashi amana ci yake. A wani lafazin an ce idza ahada ko kuma idza ahadasa kazaba, idan yayi magana yayi ƙarya, wa idza ahada gadara, idan yayi alƙawari kuma sai yayi yaudara. Wa idza khasama fajara, in kuma shari'a zai yi zalunci zai yi. To duk wanda ka samu da wannan siffa shine munafi. Ai munafi wai ba sai lalle a zamanin annabi ba, ga siffar tana nan a kowane lokaci, a kowane gari, a kowace ƙasa, a koyaushe, kuma kowaye, ko namiji ko mace, ko malami ko jahili. In dai aka samu waɗannan siffofi a tare da to ya zama munafiki khalis. In ku aka samu ɗaya, to akwai alamar munafici a tare da shi, ya shiga uku. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. To wayannan su ne siffa a cika alkawari da kuma ba da amana, shine siffa ta bakwai. Takwas, ta tara kuma su ne wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, su ne waɗanda qa'imuna suke tsayawa bi shahadatihim, wato da shaidarsu, suke ba da shaida ta gaskiya, ba sa yin shaidar zur, ba sa yin ƙari a shaida, ba sa rage a shaida, ko abin ya shafi kansu ne, ko ya shafi wani makusancinsu, ko ya shafi maƙiyinsu, to ba sa canzawa ne, yadda shaida nan take haka nan suke ba da ita. To sai mu je siffa ta 10, wanda Allah ya sa mu siffar da wannan siffa, siffofi na.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
To su ne waɗanda yuhafizu suke kiyayewa ala salati, wato a sallarsu. A wani ƙauyen can a wata ayan je ala salawati, a sallolinsu, duk dai ɗaya ne. Wato su ne waɗanda suke kiyaye nan kuma, wato suke kiyayewa sallar, suke ba da ita a lokacinta, suke ba da ita da rukunanta da mustahabbanta da wajibabbunta, babu abin da suke togewa. Kuma sannan idan suna yin sallar nan ba wani abu da yake ɗaukewa hankalinsu. Kuma har yanzu bayan sun gama, kamar yadda na gaya muku ɗazu, lalle ya kasance masallaci kafin ka zama mai sallar da sallar za ta amfane ka, sai ka kiyaye adabu salati kafin sallah ɗin, kamar yadda na faɗa, da kuma kana cikin sallah ɗin, da kuma bayan ka gama sallah. Bayan ka gama sallar nan, kar kuma bayan ka idar da sallah kuma ka shiga wato ɗaya da cikin abubuwan da muka ambata ɗin, ko ka yi ciniki da zamba, ko ka yi ciniki da wato ainihin riba, ko ka yi hulɗa da zamba, ko da kowan na yi, ko ka yi sata, ko ka yi zina, ko kuma ya kasance ka hana miskini haƙƙinsa. To idan ya kasance ya zama kafin ka yi sallah ɗin nan baka bayar da haƙƙin, ko kuma baka yi abin da ya kamata ba, ko a cikin sallah ɗin baka yi ta kamar yadda ya kamata ba, ko bayan ka gama sallah sai ka kuma yi wani abu da zai ware wannan sallar, to ala kulli halin duk ɗaya daga cikin wannan idan aka same ka shi sallar ba ta yi ba. Ba za ka yi sallah ba alwala ba, ba za ka yi sallah ka dubi gunda ba alƙibla ba, ba za ka yi sallah da najasa jikinka ba, haka nan inda za ka tsaya ba za ka yi sallah akan inda yake da najasa ba. Haka nan sallar ba za ta zama sallah ba in ya kasance ba karatu, ba fatiha. Sallar ba za ta zama sallah ba in ya kasance babu tsoron Allah a cikinta, babu kankan da kai a cikinta, babu tsaye da hankali a cikinta. Har yanzu sallar ba za ta yi ba idan ya kasance ba a lokacin ta kai ba, ko baka ba da ita a lokacin ta ba, ko kuma sallar ba za ta yi ba idan ya kasance yau ne ka yi a gobe ba za ka yi ba, ko kuma kullum ba za ka yi ba sai a ƙarshen lokaci. To kada ka manta fa da mai sallah fa ake fa, mai yin sallah ne fa shine Allah yake cewa fawailul lil musallina fa. Wato azaba ta tabbata ga masu sallah. To idan an ce mai sallah azaba ta, to ina kuma ga wanda baya yi. To amma irin waɗanne irin waɗanne masu sallah ne azaba ta tabbata gare su ne allazina hum an salatihim sahuna. Su ne waɗanda suke gafala gabarin sallah. Saboda haka waɗannan siffofi su ne guda 10. Sai mai ƙoƙari idan za mu iya ganewa shin sallar tamu ta yi daidai ko ba ta yi ba, don za mu duba ta Farkon kafin fara sallah da asan da muke fara sallah da kuma bayan mun gama sallar nan, sallar tana taimaka mana irin yadda ba za mu saɓi Allah ba. To in ya kasance ko muna yin abin da ya kasance kuma saɓan Allah ne, to shikenan sallar bata amfane ba, kawai mun yi wato ainihin mun dungura goshi ne kawai. To shikenan, to waɗanda suka siffa da wannan siffa, me Allah zai musu?
أولئك في جنات مكرمون.
To waɗannan sun kasance fi jannatin, wato cikin aljannoni, aljannatai, mukramuna, ababan wato ababan girmamawa. Wato zai sun su dawwama a cikin aljanna, ababan girmamawa da abubuwa irin na girmamawa iri-iri, da abubuwa na jin daɗi iri-iri, da abubuwan farin ciki iri-iri, kamar irin yadda ya zo a cikin hadisi cewa duk wanda Allah ta'ala ya sa ya samu shiga aljanna, to ita fa aljanna a cikin ta fa akwai mala ainu ra'at, mala ainu ra'at, akwai abin da ido bai taba gani ba fa, wala uzunin sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khutura ala qalbi bashar, abin da ba wato wani mai rai, wani mutum bai taba tunaninsa ba, shine a cikin, wato shine a cikin aljanna.
Allah ya ma jagora.
Saboda haka idan akwai
Sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan ya yarda da kai.
ko mu ci gaba ko Karasa a karasa ko to mu je ka tambayoyi na.
In tambayoyi ne da ke cewa in dai an gama caccogewa, in dai ba ta ɓangaren yaƙi aka samu ba, wannan ba bayi ba ne. To idan aka samu ta ɓangaren yaƙin ne, amma kuma da yake an ce idan bawa da baiwa suka haihu, ɗan ma bawa ne. To shin idan su ne haifa-haifa har ya kawo ga yanzu, ba su aka ciwo a yaƙin ba, iyayensu ne, shin suna nan a bayin dai ko kuma a'a akwai wani ɗan kwaskwarima a kansu? Tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu kuma, kamar yadda aka ce a yi sallah a gurin da babu najasa, shin alwala ma haka ya halatta ko kuma a'a za a iya yin alwala a banɗaki gurin najasa ne? Shi ne tambayoyi da nake so na malam.
Allah ya ma jagora.
Dan Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan ka ya yarda da kai.
To waɗanda ya kasance, waɗanda ya zama cewa suke cikin aka ciyo su a yaƙi, kamar dai yadda dai na faɗa dai, addinin musulunci kullum baya son bauta, baya son bauta sansan. Saboda haka ƙirƙirowa hanyoyin da za a rage bauta yake yi. Na farko ya kwaɗaitar cewa mai dukiya ya riƙa sayan bayi kawai yana ‘yantawa. Na biyu kuma sai addinin musulunci ya kawo waɗansu hanyoyi da idan mutum ya yi saɓo ko ya saɓa wa Allah, sai kawo waɗansu hanyoyi waɗanda ba zai samu gafarar Allah ba sai ya ‘yanta bawa. Kamar ko wato sai ya kadan ya zihari, ice matarsa ce kama da uwarsa ko bayan matarsa ko wata gaba ta matarsa, in dai ba da nufin yana nufin ko a tausayi ba ta kama da uwar tasa ba, to wannan an ce ya yanta bawa. Hakanan da azumin nan, idan mutum ya sha a ruwa wato da gangan, shi ma wannan zai kafara. Kafara ɗaya daga cikin abubuwan da aka ce shi ne ya yanta bawa. Hakanan idan ya kasance mutum ya kashe wani da ganganci ko kuma a cikin rashin sani, shi ma dai dole an ce ya yanta bawa. Wato akwai hanyoyi na yanta bawa, yanta bawa, yanta bawa dai, wato duk dai wai a rage bayi, a rage bayi. To suna da yawan gaske. To shikenan, to sai kasance kuma ba a yarda da wata hanya ba wacce mutum cewa za a je a samo bawa sai idan ta hanyar yaƙi. Duk aka tsuke hanyoyin. Da can idan mutum yana bin ka bashi, lokacin biyan yayi baka samu abin biya ba, to shikenan sai ya ƙara maka kuɗi. Tunda yanzu babu kuɗi, to in dai kana son in ɗaga maka, to sai dai na ƙara maka. Ce to ya zan yi? To sai kai ka ƙara masa. Idan wannan ajalin ma ya sake zuwa ba shi da kuɗi, da haka da haka dai har sai kuma abin ya kasance ya fi ƙarfinsa.
Wata ran kawai sai dai ka gan shi da shi da matarsa da 'ya'yansa, ko duk sun burshi ne jikinsu da toka da kuma igiya, sun zo sun miƙa maka. Sai kuma kan da ka ga dama, ko ka sayar da su ka samu kuɗinka. To duk wannan yana ɗaya daga cikin waɗansu hanyoyi na samun bawa a da, waɗanda addinin musulunci ya zo ya rushe. Kenan wato sai aka tsuke abin ya dawo kawai sai dai ta hanyar yaƙi kawai. To game da waɗanda suke yanzu a ƙasashen musulmi haka, waɗansu ana nan ana yin yaƙin nan, jihadin nan, waɗansu suna nan suna yi har yanzu, in dai ba na siyasa ba ne. Amma in ya zama yaƙin siyasa ne fa, to wannan fa duk wanda ya sayar da ɗa ya ci kuɗinsa ko ya bautar da ɗansa, Allah ya tsine masa, kuma duk abin da ya ci haramun ne. Idan ya kasance ga bawa ko baiwa an same ta hanyar yaƙi, amma daga baya sai ta zama ummul walada, har ma ta haihu a wajen ubangijinta, to ba dama wannan a sayar ta, kuma 'ya'yanta sun zama 'ya'ya ne kawai. To bauta a kanta kawai ikari. Sai dai idan ya kasance ba da yadda za bauta a kanta ya kare kawai shi kenan. Don wannan kenan yanzu kaga idan akwai irin waɗannan waɗanda ko 'ya'yansu ne, 'ya'yan 'ya'yansu, ko kuma a zuwa aka sayo su a wani guri saboda talaucin iyayensu, to kaga wannan duk bai halatta ba. Waɗannan su ne ulaika humul aduna. Sai kuma san kan da za su. To sai kuma da aka ce sallah sai a guri mai tsarki ko alwala ma haka. Alwala lallai mustahabi ne, ita sallah lallai ne ya kasance a yi ta a guri mai tsarki. Kuma har wai ba ma tsarki kawai na ai gurin babu fitsari ko ba kashi ko ba jini, a gurin ma ya kasance tsarkakakke ne, ma'ana ba gurin ibada ne ta waɗansu kamar coci ne ko wajen ibadar Yahudawa ne ko kuma wajen gun da ake tsafi ba ne. Kuma har yanzu ya kasance ba wai sai lalle kashi ko najisa in ta hatta gurin ɗaurewa dabbobi, gurin ɗaure raƙuma, gurin ɗaure tike dai na dabbobi, duk wannan duk ba za a yi sallah gurin ba. Amma alwala za a yi yin ta a banɗaki, amma fa lalle ya kasance kada a taka kuma najasa a gurin, illa kawai dai ana so a yi alwalan a guri mai tsarki kawai, ita mustahabi ne kawai. Ai ka gani an ce ai kaga wanka ana yin sa ne a banɗaki, amma ka iya yin wankanka da wato wannan wankan da kai a banɗaki, wankan janaba ne, wankan biki ne, wankan haila ne, yana iya zama alwala. Wanka kai a banɗaki, wankan janaba, to wannan sai ka ga dama da ka yi alwala, in ba ga dama ba shikenan, wannan wankan ya isar maka, ko kai niyyar za ka yi sallah da shi ko da ba kai ba. To kenan kaga ai ko kaga wanka a banɗaki ake yin sa ko? To kaji. To saboda wannan su ne abubuwa guda biyu.
Jazakallahu khair.
Wannan da farko dai wata doguwar takarda ce da yake ko za mu raba.
Ko za a taƙaita ta ko kuma idan abubuwa ne da yawa to.
Gargaɗi zuwa ga masu jayayya sirrin martabar da Allah ya yi wa malam. Assalamu alaikum. Gaisuwa da ladabi da biyayya zuwa ga babana, malamina, shehina, masoyina. Allah ya ja zamanin malam, Allah ya ƙara ɗaukaka martabar malam. A duk faɗin duniyar nan, Allah ya ɗaukaka ka, ya baka rinjaye a kan maƙiyanka masu jayayya da Allah da mu da kai da sauran ɗaukacin bayan Allah. Allah ya ba mu kyakkyawa a duniya, ya kuma ba mu kyakkyawa a lahira, ya kuɓutar da mu daga azabar wuta da lahira a lahira. Allah ya ba mu jinkiri har zuwa lokacin da karamar malam za ta fito fili kowa ya gani da idon shi. Domin kuwa ni tuni na fahimci haka tun daga wasu mafarkai da na yi dangane da masoyin nan nawa har kashi 5, amma a nan guda ɗaya zan bayyana shi a wannan 'yar takaitacciyar takardar. Domin kuwa in na ce zan zayyana su gaba ɗaya, to hankalin mutane ba ne zai ɗauka ba. Don haka Gashi zan bayyana. Mai ilimin fassarar mafarki shi zai fi kowa fahimtar wannan mafarkin nawa. Kuma hakika malam na da maƙiya a kusa da shi, don na gansu duk a cikin wannan mafarki nawa. Yadda abin yake kuwa shine, wani gangamin taro aka yi a wani babban filin jama'a, jama'a da yawa. Bayan zuwa wani lokaci mutane ana tsaye, sai ga malam ya fito ya hau wata matakala a inda wani daga cikin na hannun damar malam mai yawan biyayya ga malam yana miƙawa malam wani katafaren akwati mai kyan gaske. A yayin da wani jirgin sama mai saukar angulu ya sauko daga sama kusa da malam. Bayan da malam ya amshi wannan akwati mai ɗauke da wasu muhimman abubuwa da ba zan faɗe su kowa ya ji ba, sai ya kama jirgin nan ya hau ya tashi sama da shi shi kaɗai. Kowa dai ya ji wannan ya san ɗaukaka ce. Allah ya nuna min ta malam, domin kuwa tashi sama ɗaukaka ce, to balantana har a jirgin sama. Allah ya sa mu samu yardar Allah, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. Allah ya shiryar da mu. A nan ina so in yi kira ga sauran mutane, musamman abokan hamayyar malam. Manufar malam ita ce faɗakarwa. Malam baya fushi da wani, baya kyamar kowa, baya zagin kowa, kuma bai sa ido akan wani ba ko kushe wata aƙidar da ba tashi ba. Malam ba ruwan shi da yi wa wani shishigi ko damuwa da abin da yake ciki. To a nan na ari bakin malam zan ci mai albasa. Abin da zan ce shi ne, duk wani mai nufin mu da sharri ko makirci, Allah ya mai da wannan sharri nashi alkhairi, ya raba mu da shi baki ɗaya. Kuma ina so in ja kunnen masu ƙasida a nan suna cin zarafin ko zagin abokan hamayya, to ba daidai ba ne ko kaɗan, bai yi kama da tsarin malam ba. Domin kuwa malam mutum ne mai ƙanƙan da kai, tawali'u, mai haƙuri, mutum ne wanda muka ga abin da yake so wa kanshi shi yake so wa kowa, har maƙiyan nashi. To shi kuma ina ruwan shi da wannan? A nan ina faɗakar da mutane ba shi ya sa su su yi haka ba, karambani ne kawai. Amma kuma manufata ba wai in kushe su ba ne, a'a, su dai masu yabon manzon Allah ne, to su tsaya a nan kawai. Wannan shine manufata. Kar ka zargi wani ko kushe ko hasada, don Allah, don Allah a bar yin haka. Mu dinga son junanmu, duk musulmi ɗan uwan musulmi ne, haka Allah yake so, kuma haka ma manzonsa ya koyar da mu. Kafin in dakata, ina so malam ya fassara min waɗannan mafarkai nawa, ko da yake ba zan iya yi ba.
Ina so wannan ta ta yi tsawo wannan
Shine nake so sai mu dakatar da wannan, sai mu karanta kuma.
Ni ban sani ko duk ma wanda duk zai shiga ma ban sani ba, tunda dai da kan waɗansu maganganu ne dai haka dai, mun dai ji dai abubuwan da aka faɗa, kuma ya cinye lokaci da yawa wannan. Da ko wasu abubuwa ne haka wanda suka shafi tambayoyi haka, kaga mun bar lokacin saboda da tambayoyi kawai. Wani ai kai wani abu yake yi na yabawa da kuma sauransu. Ko da yaushe dai idan aka yi irin wannan muka ce Allah ka sanya mu kamar yadda Annabi ke faɗa, fauqa ma yazunnu. Kuma Allah ya sa dukkan abin da muke ya zama saboda Allah muke. Kuma Allah kada ya da a bakin mu wani abu wanda ya kasance ba kyakkyawa ba, wato ya fito, wanda wato wanda ba zai amfani jama'a ba. To shi magana mafarki ba wani abu da magana mafarki, Allah ta'ala ko manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi cewa idan ƙarshen zamani ya zo, mafarkin mumuni ba zai ƙarya ba, da wuya ya ƙarya. Haka nan kuma mafarki kyakkyawa yakan zama Kashi ɗaya ne da kashi daga cikin kashi wato 46 na annabtaka da sauran dai kamar irin waɗannan. Kuma duk wannan dai kyautata zato ne, ko da yaushe shi mai ƙaunarka shi kullum abin da yake riya a zuciyarsa kuma shi ne yake gani a mafarkinsa da sauransu. Amma wanda yake kinka ko shi kuma kullum shi ma abin da yake so din yake gani a game da kai. Sai dai ko da yaushe dai muna fatan cewa ga baki ɗaya Allah ta'ala ya mana jagora kuma ya kiyaye mana daga dukkan abinki, kuma dukkan abin da yake na alheri kuma duk gaba ɗaya Allah ya ba mu gaba. Kuma akwai wata takardar sai a
Allah ya goyi bayan ka.
Zuwa ga malam, bayan gaisuwa mai yawa tare da fatan malam yana nan lafiya, Allah ya sa malam a gidan aljanna, amin suna. Tambaya ta ta farko ita ce, malam, wai na ji an ce idan mutum baya sallah wai ba a son gashin kansa ya zuba ko kuma ya yanke faratansa, wai an ce wannan wai duk ba kyau. Shine nake so na ji gaskiyar lamarin tambaya. Tambaya ta ta biyu ita ce, malam, ni dai ina al'ada sai na sa jamfarci, bayan na gama sai na yi wanka na ɗau azumi washe gari, ashe da jamfarci a hannuna kuma na manta na yi wankan. To ya wannan wanka nawa yake da azumin na? Assalamu alaikum. Mun ce halin.
Allah ya ma jagora dan
Wanda ya kasance da mai jinin haila da mai janaba jikinsa kafin su yi wanka, to lallai ya kasance kada su yanke farce, kada su kuma yi aski ko fitarwa da gashi. Malamai suna da ra'ayi iri biyu a nan. Wani sun ce idan mutum ya yanke alhalin akwai bai wanka ba, to a ranar tashin kiyama tun da yake dukkan abin da yake na jikinka tun daga halittarka har zuwa sanda ka mutu duk za a dawo ma da su ne. To hakin za a dawo maka da gashinka da farcenka wanda ka yanke, kamar yadda mai ƙwarfin umini wato ya ke faɗa, kuma mai fiƙi sannan shi ma duk sun kawo wannan magana. Wasu kuma sun ce a ba komai. To sannan kuma ya kasance kin sa jamfarce amma kuma sai kika manta biki wanka ba misali, ko kuma alwala ce ko wanka ne?
Wanka ne.
To Biki wanka ba, kin ga kina da lam'a kenan, saboda jamfarcen nan iri biyu ne.
Azumi.
In ya kasance irin wanda yake mai kauri ne wanda ake sakawa, to wannan lalle kin rufe wata fata wacce ruwa bai ratsa ba. Saboda haka wannan wanka bai ba, waɗannan salloli waɗanda kika yi shi kika yi kafin ki tuno ɗin duk sai kin sake su, amma azumi ya yi. To wannan shine kawai, ina jin shine ko? To Allahumma mananta bi fatabi wa ma an'amta bi fala tukhlifu wa ma kasarta fala tahsib wa ma alimta lana fa ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. صدق الله العظيم.